أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار، وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق، وسيدنا عمر الفاروق، وسيدنا عثمان ذو النورين، وليث الكتائب سيدنا علي أبو السبطين، باب مدينة علم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan wani ɗan takaitaccen saƙo ne zuwa ga wannan mutumin da kuke ganinsa, wanda na farko muna shaidawa Allah, muna shaidawa duniya, mun barranta, ɗariƙar Tijjaniya ta barranta daga zindiƙai, fasikai, azzalumai irin waɗannan mutanen waɗanda suka mai da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama wani gharad, wani abin jifa, wanda abin da suke so in sun buɗe sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bittali yanaluna min rasulillah. Daga ƙarshe kuma sai su je su dira kan mutuncin manzan Allah, su afka kan mutuncin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da na yi dogon zance ba, ba tare da na yi dogon bayani ba, ina son zan danna shi ku ji me ya faɗa. In an ji me ya faɗa, mu kuma sai a ji me za mu ba shi amsa da shi insha Allah ta'ala. Yan uwa, a saurara ga abin da yake faɗa.
Don Allah, zan ba ku saƙo. Ku tambayo mini malamanku, muna so in sani ne. Ku ce yaya Abubakar ya mutu. Ku ce yaya Umar ya mutu. Ku ce yaya Usman ya mutu. Kawai ni ina so in sani ne. Ku zo ku gaya mai abin da suka gaya mu. In sun gama da kyau za su gaya mu. In ma ya suka gama za su gaya mu. Saboda me? Sun taɓa mutane cikin bargon nan. Allah bai bari. Amma saƙo ne. Bari in ƙara muku. Ku tambayo mini su yaya Nana Aisha ta rasu. Ban dai ce muku ga yanda suka yi ba ko tambaya ne. Ku tambayo mini ni ma in ƙaru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba da a kayi tambaya, za mu baka amsa. Bayan kuma mun baka amsa, mu ma za mu yi maka tambaya da yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. A yan uwa, wannan ya ishi musulunci bala'i da musiba, ya zama na irin waɗannan mutanen su ne suke buɗe baki suke magana a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi babu ran da musiba za ta rabu da al'umman manzan Allah matuƙar ana samun irin waɗannan fasikai, fajirai. Ya zama na Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Umaru, Sayyiduna Uthmanu, matan manzan Allah na Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha, su ake magana a kansu a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba ran da al'umma za ta zauna lafiya. Babu, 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 babu. Mu cire musulmai in dai da akwai irin waɗannan abun, mu ma cire a ran mu cewa akwai wata rana da za mu ji za mu samu istiƙrari, za mu samu zaman lafiya. Babu. Sai Allah ya yi ta jarraban mu saboda irin waɗannan musibu. To abin da yake akwai tambaya yi. To mu abin da muka sani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana yanda Sayyidina Abubakar ya ƙare, ya gaya mana yanda Sayyidina Umaru ya ƙare, ya gaya mana yanda Sayyidina Uthmanu, matan manzan Allah da Sayyiduna Ali radiyallahu anhum ajma'ina. Allah ya gaya mana yanda dukkan sahabban manzan Allah suka ƙare. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake ce mana: "Wa allafa baina qulubihim, walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, walakinna Allah allafa bainahum, innahu azizun hakim." Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, yana cewa alladhina amanu, waɗanda suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Uthmanu, Da matan manzan Allah, wa hajaru, suka bi annabi zuwa Madina, suka yi hijira tare da manzan Allah, wa jahadu, suka yi jihadi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fi sabilillahi, dan ɗaukaka kalmar Allah, bi amwalihim, sayyidina Abubakar da su sayyidina Umaru da su sayyidina Usmanu suka ba da dukiyoyinsu, wa anfusihim, suka ba da rayukansu, a azamu darajatan inda Allah. Duk cikin halittun Allah bayan annabawa ba wanda ya kai su girman lada da girman daraja a gurin Allah. Wa ula'ika humul fa'izuna. To kaji ƙarshen su, waɗannan su ne alfa'izuna, wanda suka dace duniya da lahira. Kaji Allah yana gaya maka ƙarshen Sayyidina Abubakar, alfa'izu ne shi. Allah yana gaya maka ƙarshen Sayyidina Umaru, alfa'izu ne shi. Allah yana gaya maka ƙarshen Sayyidina Usmanu, alfa'izu ne shi. A wata aya Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, su Sayyidina Abubakar, wa hajaru, suka yi jira, wa jahadu fi sabilillahi, suka yi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, wallazina awaw wa nasaru, waɗanda suka taro annabi, suka taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a'azamu daraja, wallazina awaw nasaru wa ulaika humul mu'minuna haqqan. Waɗannan su ne cikakken muminai. To bari ka ji ƙarshen su. Allah sai ya ce lahum maghfiratun, suna da wani irin babban gafara a lahira. Ka ji ƙarshen su. Wa rizqun karim, suna da arziki na ban mamaki. Wannan shine ƙarshen Sayyidina Abubakar, shine ƙarshen Sayyidina Umaru, shine ƙarshen Sayyidina Uthmanu, shine ƙarshen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, min ba'adu wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ula'ika minkum. Wanda suka yi imani da annabi, suka yi hijira tare da annabi, suka yi jihadi tare da manzon Allah, Allah ya ce wannan suna tare da annabi. In kana son ka san makoman sayyidina Abubakar, to makoman sa irin makoman annabi Muhammadu ne. In kana son ka san makoman sayyidina Umaru, makoman sayyidina Umaru irin makoman annabi Muhammadu ne. In kana son ka san makoman sayyidina Uthmanu, makoman sa irin makoman manzon Allah. In kana son ka san makoman matan manzon Allah, makoman su suna tare da mijinsu. Duk yanda suke, Allah bai raba su a duniya ba, ba zai raba su a lahira ba. Makoman annabi, makoman sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ƙara cewa lakinin rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ula'ika lahumul khairat wa ula'ika humul muflihun. Yace sai dai annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka yi imani tare da shi, suka yi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah da dukiyoyinsu da rayukansu, Allah ya ce wannan dukkan alkhairai ya tattara ya zamanto a gurinsu. Wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne waɗanda suka dace. Kaji makomansu sayyidina Abubakar, humul muflihuna. Bari ka ji makomansu in ji Allah, makoman sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru. Allah ya ce a'addallahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika al-fawzul azim. Allah ya tanadar musu da wasu aljannatai wanda ƙoramai suna gudana a ƙasan wannan aljannatan. Sayyidina Abubakar, sayyidina Umaru, sayyidina Uthmanu, matan manzan Allah da sauran sahabban manzan Allah, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan aljannan. Dhalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo. Wannan shine makoman sahabban annabi Muhammadu. Makoman sayyidina Abubakar da ka tambaya, ka ji makomansa. Makoman sayyidina Umaru, ka ji makomansa. Makoman sayyidina Uthmanu, ka ji makomansa. Makoman Nana Aisha, makoman sayyidatuna Hafsa, ka ji makomansu. Wannan shine makomansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara cewa was-sabiquna al-awwaluna, ɗan gaba gaba na farko farko, min al-muhajirin wal ansari, waɗanda suke cikin muhajirai da lansaru, wallazina taba'uhum bi ihsani, da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. An gama. Kaji makoman sabon manzon Allah. Kai mai tambayan makoman sayyidina Abubakar, kaji makoman su. Ba wannan kuma ba hadisai ba ne. Kai duk abin da zaka kawo hadisi ne ya gama tsayuwa. Hadisin da zaka kawo gaba ɗaya ba hadisi ne ahadi. Ni kuma ayoyi nake kawo maka, kuma baka isa ka ce waɗannan ayoyin ba da su ake yi ba. In ba da su ake ba, da uwarka da ubanka ake yi. Kai ka san da sayyidina Abubakar ake yi, ka san da sayyidina Abubakar ake yi. Allah ya ce wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada dhalikal fawzul azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar musu aljannatai da koramai a ƙasan aljannar da suke gudu. Allah ya ce za su dawwama a ciki. Wannan shine babban rabo. Wannan shine makoman sayyidina Abubakar, wannan shine makoman sayyidina Umaru. Matan manzon Allah kuma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi cancanta wa muminai a karan kan kansu. Annabi ya fi mana kanmu. Allah sai ya ce wa azwajuhu, matan manzon Allah, ummahatuhum, iyayen muminai ne. To.
To kaji makomansu. To kai yanzu abin da za fa ka gane, yan uwa ku fahimta, duk wani wanda kuka gan shi a duniya, da shi wannan dan iskan da ma duk wani mai magana akan matan manzo Allah, iyayensu ba su da yaƙinin su ne iyayensu. Saboda tashi kawai kai kaga wani mutum da wata mata aka ce maka wannan shine babanka, wannan shine mamanka. Amma me ya shaida? Baka da wani shaida. Kai ko da an je ka ɗauka an yi DNA test, an je an duba an ga su ne iyayenka, baka da yaƙinin ta wuri suka haife ka. Kawai labari ne ya zo maka, kabarul ahadi ne, daga wane daga wane, na tashi na girma, waɗannan su ne iyayena. Amma matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce su ne iyayenmu, su kuma muna da yaƙinin cewa iyayenmu ne saboda Allah ne ya gaya mana wa azwajuhu ummahatuhum. To sai ka bar iyayen da kake da baka da yaƙini 100% kana girmama su, wai su ne iyayenka, ka zo kana taɓa iyayen da in kai mumini ne da gaske waɗannan iyayen iyayenka ne, sai dai in kai ba mumini ba ne. Duk wanda kuka ga ya taɓa matan manzan Allah, to yana gaya muku ku binciki asalin iyayensa, ɗan zina ne, saboda asalin iyayensa bai da yaƙini su ne iyayensa. Su kuma matan manzan Allah yaƙini muke da shi, in dai mutum mumini ne, Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Da wannan magana yana gwada mana wannan mai bakar fiska, ɗan iska mai zubin aladu, kai ka riga ka san ɗan zina ne. Adamu Mina ɗan zina ne. Kai ne zaka zo kana tambaya a gaya maka makoman Sayyidina Abubakar, a gaya maka makoman Sayyidina Umaru. To shikenan, mu gashi Allah ya gaya mana makoman su, amma kai ma yanzu ga tambaya, ku amsa mana, da duk wanda abu ya kai masa aje a tambaya mana. Adamu Mina, muna so ka gaya mana makomar uwarka. Adamu Mina, tambaya kawai muke yi, ya aka yi uwarka ta mutu? A wani irin hali ta mutu? Da burkutu ta mutu ko da meye? Ka gaya mana makoman uwarka. Adamu Mina, muna son kafin mu gaya maka makoman Sayyidina Abubakar, duk da mun gaya maka yanzu, Allah ne ya gaya maka ma, ba mu muka gaya maka ba, muna son ka gaya mana makoman ubanka. Ya kai ubanka ya mutu? Eh, da burkutu ya mutu ko kuma da yaya? Wannan shine tambayar da muke. Duk wanda ya zo ya ce yana tambayan ku, ku gaya masa makoman sahabban manzo Allah, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Uthmanu, Sayyidina Ali, Sayyidina matan manzo Allah, Sayyidatuna Hafsa, Sayyidatuna Aisha da sauran sahabban manzo Allah, ku ce to kafin mu gaya maka makoman su, muna neman ka gaya mana makoman uwarka da makoman ubanka. Da haka Adamu Mina, muna tambayan ka, ka gaya mana makoman uwarka. Adamu Mina, ka gaya mana makoman ubanka. Eh, wannan kaɗan muka fara baka a makoman Sayyidina Abubakar. Su kan mun san makoman manzan Allah shine makoman Sayyidina Abubakar, makoman manzan Allah shine makoman Sayyidina Umaru, makoman manzan Allah shine makoman Sayyidatuna Hafsa, makoman manzan Allah shine makoman Sayyidatuna Aisha, makoman manzan Allah shine makoman Sayyidina Usmanu da sauran sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce wannan bai yi masa ba, to muna fara kiransa ya zo ya gaya mana makomar uwarsa da makoman ubansa. Sannan yan uwa ku fahimta, wannan mutumin fasiki ne, fajiri ne, kai kafiri ne. Adamu Mina kafiri ne, la'ananne, la'anannan Allah. Ku sani bai da alaka da musulunci, ballantana har ya zo maƙamul imani, ballantana har ya zo maƙamul ihsani gidan yan ɗariƙa. Bai da wannan alaƙa da ɗariƙa ta kusa ko ta kusa ko ta nesa. Duk wani wanda yake cewa yana riƙe da carbin ɗariƙa, ya ji a ransa daidai da ɗari yana ganin girman Adamu Mina, daga ranar ya bar ɗariƙa. Babu shi ba Shehu Tijjani, babu shi babu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana gaya mana cikin diwaninsa, ga abin da yake gaya mana akan sahabban manzo Allah. Ya ce ala ala, eh, kaji harfu tambayi, ka tsaya ka saurara. Fazkuri siddiqa, ambaci as-siddiqu. Waye siddiqu? Thani habibina, eh, na biyun manzan Allah a cikin kogon nan, eh, wanda suke tare da Annabi Muhammadu a cikin kogo. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. E to, sani habibina shine na biyun manzan Allah. Allah ne na farkon su, sai Annabi Muhammadu, sai Sayyidina Abubakar. Sani habibina faqad anfaqal amwala, Sayyidina Abubakar ya ciyar da dukiya, ammara anfusa, ya raya zukata. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Shine Shobaran yake faɗa anan. Wa harwil, yace ka gudu, kai sauri ka gangara, ila zikiri siraji, zuwa ambatan wannan fitilan, malazina, wanda shine mafakanmu. Waza, wannan shine Umarul Faruq, Sayyidina Umarul Faruq, mallami waswisa. Eh malam, ba waswasi akan harkan manzon Allah.
To kaji matsayin Sayyidina Umaru a gurinmu, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Da haka wannan la'ananne da yake zuwa Shehu Ibrahim, ƙarya kake, la'ananne, arne ne kai tukunna, baka da alaka da Tijjaniya, baka da alaka da Shehu Ibrahim, bakin arne. Duk mai zagin Sayyidina Abubakar bakin arne ne, duk mai zagin Sayyidina Umaru kafiri ne, kowaye shi. Yawwa, bakin arne, shege mai zubin yan burkutu, wai kana cewa wai kai sharifi da wata bakar fiskanka wanda babu rahama a ciki, kana ganin zubin yan wuta, an kalle ka an ga zubin yan wuta, kai ne zaka zage Sayyidina Abubakar mai zubin yan wuta, mai zubin yan burkutu. To wasallis, Shobaran ya ce ka ukunta bizin nuraini da ma'abocin hasken nan guda biyu, wanda ya auri 'yar manzan Allah na farko Sayyidina Uthmanu, ta rasu, manzan Allah ya ƙara bashi ta biyu, ta rasu, manzan Allah ya ce law kana lana salithatan lazawwajnaka, da muna da 'ya ta uku da mun baka. Allahumma inni amsaitu radiyan an Usmana. Annabi ya ce Allah yau na yarda da Sayyidina Usmanu, ma darra Usmana ma fa'ala badal yau, duk abin da Sayyidina Usmanu zai yi yau, in ji manzo Allah ya ce wannan abin ba zai cutar da shi ba. To Maulana Shobara ga abin da yake faɗa, ya ce in ka zo ambatan manyan mutane, wa sallif, ka ukunta bi zunnuraini da Sayyidina Zunnuraini Usmana madihan, kana mai yabo, faqad baddadal amwala fillahi munfisa, ya zubar da dukiyansa, ya ce wa manzo Allah gashi, yayi ta bayarwa Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Sannan na hudun su wahibbi, da masoyina waziril badri, wanda shine wazirin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babi ulumihi, shine kofan ilmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aliyin abi sibtaini laysan muqalnisa. Sayyidina Ali baban yan biyun nan radiyallahu ta'ala anhu, zaki dirgami wanda baya jin tsoron karo, radiyallahu anhu. Sannan Shehu radiyallahu anhu yace bijahi rasulillahi, Allah ina roƙonka da alfarman manzon Allah, wasahabi jumlatan, da duk sahabban manzon Allah gaba ɗayansu, fanafis kurubi na fisil karɓa nafisa nafisa, Allah ka yaye min damuwa, ka ɗauke dukkan damuwa ta Allah, saboda alfarman Annabi da sahabbansa. Mu ma Allah alfarman manzon Allah, alfarman Sayyidina Abubakar, alfarman Sayyidina Umaru, alfarman Sayyidina Uthmanu, alfarman Sayyidina Ali, alfarman Sayyidatuna Aisha, alfarman Sayyidatuna Hafsa da dukkan sauran sahabban manzon Allah, Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Duk wanda zai taba su Allah ka walakanta shi a nan duniya, Allah ka tozarta shi, Allah ka ɗaiɗaita shi, Allah ka sa ya mutu ba imani, Allah ka sa kare ya kyakkyawan ƙarshe. Duk abin da kake jarraban wani bawa da shi Allah, na bala'i, na rashin lafiya, na talauci, na musiba, na ganin bala'i a cikin iyalai da zuriya, Allah ka ɗora wa duk wanda yake zagin Sayyidina Abubakar, Allah ka ɗora wa wanda duk yake zagin Sayyidina Umaru, Allah ka ɗora wa wanda duk yake zagin Sayyidina Usmanu, Allah ka ɗora dukkan musiba da bala'i akan wanda yake zagin matan manzon Allah. Allah ka mai da shi aya. Wannan bawa Allah Adamu Mina, wannan mai baka fiska mai sifan yan jahannama, Allah ka tozarta shi, Allah ka walakanta shi, Allah ka ɗaiɗaita al'amuransa, Allah ka jarrabe shi da cuta da bala'i da talauci saboda cin mutuncin da ya wa sahabban Annabi. Matukar bai tuba ba Allah kar ka sa ya mutu ba, ka sa Allah ka sa ya mutu ba imani. Matukar Adamu Mina bai tuba ba, Allah ka sa Adamu Mina ya mutu bai da imani. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka dan isar manzo Allah, Allah ka yi mana wannan. Matukar bai ba taɓa sahabban manzo Allah ba, Allah ka sa ya mutu ba imani. Da haka daga ƙarshe kai Adam Mina da kake tambaya a gaya maka ya Sayyidina Abubakar, ya Sayyidina Umaru ya rasu, suka rasu da sauran sahabban manzo Allah, muna tambayan ka ka gaya mana uwarka yar burkutu da ubanka dan burkutu jikan maguzawa, ya aka yi uwarka da ubanka suka mutu, kafin mu gaya maka yadda aka yi Sayyidina Umaru da Sayyidina Uthman suka mutu. Wannan shine saƙon mu a taƙaice. Daga ƙarshe muna nasiha wa 'yan Shi'a, muna nasiha wa 'yan Shi'a. Kun ga a Najeriya mu a sanin mu abin da ya bayyana mana, saboda umirna an nahkuma bizawahir wallahu yatawalla sarair, ba mu taba jin wani dan Shi'a da ya fito yake irin waɗannan maganganu da irin wannan baƙin kasurgumin kidahumin jahili yake yi ba Adamu Mina. Don haka yana danganta kansa wani lokaci da ku, yana cewa mazhaba na Ahlul Baiti na kaza. Wajibi ne ku fito ku barrantar da kanku daga wannan la'ananne mai zagin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Abin da yake indiba'i a fikiran mutane shine duk lokacin da aka ji mutum ya zagi sahabbai to dan Shi'a ne, dan Shi'a ne. Har sai in an fito ku kun barrantar da kanku, da aka ku barrantar da kanku daga wannan tsinannen mutum, wannan la'anannen mutum. Allah kare sa ya mutu da imani. Wannan la'anannen mutum, Sayyidina Abubakar kake tambaya wai a gaya maka ya mutu. Sayyidina Abubakar.
Kuma musulmai a ce wai ana sa burin za mu zauna lafiya. To don haka mu dai wannan shine matafiyanmu. Wala mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda mai yakuta ya kawo, yana cewa wa amaluhum ma'ana kama wa amaluhum ma'ana kama qala shekuna ko ka ɗaya da qatatin ma'adabi bi numailati. Aikin mu da aikin sahabbai in an kwatanta kaman tafiya ce ta shaho a sama, mu kuma aikin mu kaman tafiyan tururuwa ne a ƙasa. Babu wanda ya kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsara ɗaya ne yake sama da sahabban manzon Allah, shine tsarin annabawa. Duk wanda ba annabi ba yana ƙasa da zumran waɗannan. Duk girmansa, duk ɗaukakarsa, duk wayarsa yana ƙasa da wannan. Kuma jama'a kiyaye, duk wanda aka ji yana taɓa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan arne ne, kafiri ne. Musamman ka taɓa waɗannan shaikhani, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, ko ka taɓa Sayyidina Ali, ko ka taɓa Sayyidina Uthmanu, duk wanda ya taɓa su ko ya taɓa ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ko shakka babu akan arnancinsa. Sallarsa haramun ne ka bi shi sallah, haramun ne ka ci yankansa, haramun ne ka ko meye zai yi. In dai ya kafirta Sayyidina Abubakar, ya kafirta Sayyidina Umaru, ya fita ya bar musulunci. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injili kadhalika akhraj shadahu fa adharu fastaghlaba fastawi ala thuqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihimul kuffar, liyaghiza bihimul kuffar, liyaghiza bihimul kuffar, liyaghiza bihimul kuffar, liyughiza bihimul kuffar. Dan haka duk wanda kaga yana kin sahabban manzon Allah ya kafirta su, to shi ma kafiri ne mutlaqan. In dai zai zama ni ɗin nan ba kowa ba a cikin musulunci, annabi ya ce man qala li akhihi ya kafirun faqad ba biha ahaduhuma. Ka kalli dan uwanka musulmi ka ce mai kafiri, manzo Allah ya ce kafircin za ta je ta dawo, in bata samu ni kafiri ba ne za ta koma kanka. Bil ahara ya fi cancanta in ka kafirta sayyidina Abubakar ya zama kafircin Thailandin ta dawo kanka, sunanka arni, sunanka kafiri. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan mutumi in zai shirya Allah ya shirye shi, in ba zai shirye ba Allah ya sa ya mutu ba imani, Allah ya jarrabe shi. Adamu Mina, Allah ya jarrabe ka, Allah ya tozarta ka, Allah ya walakanta ka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.